Ɓarkewar cututtuka masu kama citta a yayin nomawa a kudancin jihar Kaduna ya haifar wa manoma da dama asara a gonakinsu, yayin da manoman suka yi asarar miliyoyin kuɗi. Inuwa Ali, wani mazaunin ƙauyen Kankada da ke ƙaramar hukumar Kaciya, na ɗaya daga cikin manoman da har yanzu ba su farfaɗo ba sakamakon asarar da suka yi a gonakin nasu.
Na shuka ma citta kusan trailer kanta 8 zuwa 9, ban samu komi ba saboda cittan ya lalace.
Godwin Haruna Barakat, wanda ya yi amfani da takin zamani a gonarsa ba tare da son rai ba, ya gano cewa amfani da takin SIL Gold View NPK da kamfanin Contact Global Agri Limited, wanda kamfanin NNI Commercial Company Limited ke siyar da shi, ya samar da maganin cutar da cittar ta yi.
Sauran mutane da su yi noma duk a wajenmu kusa da ni, difference na da shi shine organic fertilizer ɗin nan da na amfani da shi. Za ka gan su ba su samu komai ma a gonansu ba, ba abin da su cire.
Yohana Bulus, wanda ke aikin noman kayan lambu, ya jaddada cewa magani ne na cututtukan da ke damun kayan lambu.
Na je na gwada a Talugu. Gaskiya na gan taki din ya yi mana amfani sosai. Ya yi wata 3 ko alama juyin janan bai juye ba, ganyen ya tsaya bakin kiri wul.
Takin mu da akwai ƙwayoyin halitta a ciki, wanda mu namu ba shi da zafi, ba shi da illa ga ɗan adam, ba shi da illa ga shuka, ba shi da illa ga ƙasa.
Wanda suka yi amfani da wannan takin namu na Cyril Organic Fertilizer suna da labarin da za su gaya mana kusan abin da suka yi tsammani za su samu, sun samu kashi 75 daga cikin 100.
A ba manoman nan haƙuri su daure, saboda idan suka zama relax irin ma zai ɓace. Wanda yake kuma yanzu duk duniya ana neman jinja. Jinjan nan bincike ya nuna duk duniya ba inda ake da jinja mai kyau irin Kaduna State.
Yayin da wa'innan manoman da suka yi bayani suka ƙirga ribar da suka samu, ana sa ran sauran manoman da gonakin nasu suka kamu da cutar za su bi hanyoyin kariya kamar yadda Barakat da Yohana suka bi don kaucewa faruwar hakan nan gaba. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.